Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karantar muku littafi mai suna Rayuwar Maryamu. Har zuwa wani lokacin shugaba bata aiko kiran su Lantana ba, haka sazzi suka ci gaba da zuba ido da kasa kunnuwa domin jin kira daga shugaba, amma har lokacin shiru kake ji wai malam ya ji shirwa. Sai daga baya ma suka ji labarin wai bata nan ma, wasu su ce ta tafi Maka, wasu su ce ta tafi Najeriya. Su Amina sun sha mamakin jin cewa wai ta tafi Najeriya, sai suke tunanin dama tana zuwa Najeriya, to me zai kai ta Najeriya kuma? Na ce amsar na wurin shugaba. Su ne ba ƙara jin ɗuriyar shugaba ba har sai bayan sati 7, ma'ana wata 2 ba sati ɗaya. Don zuwa wannan lokacin su Lantana duk sun fita hayyacinsu, sun yi baƙi, sun rame, har gwara mazi da yake ita ta saba shekara da shekaru. A wannan lokacin ne suka ji ana cewa shugaba ta dawo, amma kuma bata neme su ba, sai kawai suka fidda rai da cewar za ta neme su. Bayan kwana 3 da dawowar shugaba, su Lantana suna zaune a ɗakin su tsakanin magariba da isha, sai ga sako daga shugaba, yar aikenta ta zo, wai ana kiran Zi da sauran mutum uku da suka je wurin shugaba. Lokacin da aka faɗi saƙon, Zi bata nan, tana wani ɗaki da ke kusa da nasu, ta je wurin ƙawayenta hira. Sai Lantana da Amina da Rakiya tana bayan ɗakin su tana wanki. Murna wurin su Lantana kamar an musu albishir da wata gagarumar kyauta. Haka Lantana ta kirawo sauran, suka haɗu da 'yar aiken suka kama hanya domin zuwa can ɓangaren shugaba. 'Yar aiken ta musu iso har can inda suka samu shugaba kwanaki da suka zo, sai dai abin mamaki, suna zuwa sai suka ga an nuna musu wani korido wanda suka bi, sai mai isan suka ga ta kai su wani ɗaki, sannan ta ƙara kai su wani ɗakin da ke can ciki. Suka samu wuri suka zauna a ƙasa, duk da daman ba kujeru a ɗakin sai kafet sai tuntum kawai a ɗakin. Suna nan zaune kusan minti 30 sai suka ji an buɗe wata ƙofa da ke cikin ɗakin, sai suka ga shugaba ta bayyana. Sai suka mimmiƙe alamar girmamawa, "Barka da fitowa shugaba," suka haɗa bakunan su wajen faɗin haka. "Ku zauna," ta faɗa ranta a matuƙar ɓaci, tana wani yatsa na fuska kamar ta ga gashi. Sai duk jikinsu yayi sanyi saɓanin yadda suka shigo da murna suna ɗokin ganinta, amma me sai suka ganta ba yadda suka ganta rannan ba. Bayan ta samu wuri ta zauna a ƙasa, sai ta ja tuntum guda ɗaya ta rankwafa kaɗan ba tare da ta sake koda kallon inda suke ba, tana ta danne danne a wayarta. Ta ɗauki kusan minti 10 ba tare da ta ce musu wani abu ba, don tun da suka ga yanayinta kowace ta sunkuyar da kanta. Zuwa can suka yi tsinkayi muryarta tana waya tana ba da umarnin a kawo mata jus. Ba ɗauki lokaci ba aka ƙwanƙwasa ƙofar, sai da ta ɗauki lokaci kafin ta ba da umarnin shigowa. Wata ƙatuwar mata ce ta shigo, hannunta riƙe da madaidaicin faranti da ta jero jus ɗin aka da glass cup guda ɗaya. Haka ta zo ta durƙusa ta ajiye, kana ta ɗauka ta zuba mata a cup ɗin. Ta yi kamar minti 3 a tsugune a wajen kafin shugaba ta bata umarnin tafiya. Tsirin da suka ji yayi yawa ne Zai ta yi saurin ɗago kanta, aiko hakan yayi daidai da ɗago idon shugabar ita. Ta ku ƙara tamke fuska sosai kamar bata taɓa sanin hanyar abin da ake cewa dariya ba ko sakin fuska ba. Ta ɗauki jus ɗin da ke kof ɗin ta masa kurɓa ɗaya ta aje. Sai da ta yi gyaran murya sannan ta fara magana, "Wato abin da nake so da ku, ya kamata ku buɗe kunnuwanku ku ji ni, sannan ina so ku bani hankulan ku nan domin magana da nake son faɗa muku babu wasa a cikin ta, kai magana hanyar da wasa ya bi ma bata bi ba, domin kuwa magana ce mai girma. Don haka nake so ku san sirrina ne kafin in kai ga faɗa muku. Ina so duk wacce take tantama ko take kokwanto to ta tashi ta fita ta kama gabanta, don idan na furta dole sai kun yi, ko kuna so ko ba kwa so. Ba zai yiwu ɗayar ku ta san sirrina ba kuma ta nuna rashin amincewar, dan wallahi wallahi kun ji na rantse sau uku ko, to duk wacce ta kuskura ta ji sirrina to dolenta ta aikata. Don haka na ba ku minti 10 kacal, idan da mai canza shawara to ta tashi ta kama gabanta. Amma fa ku sani, duk wacce ta aminta da buƙata ta, ba ita ba aiki, ko da ba na wahala ba ne balle na wahala, ita da aiki sai dai ta ji ana yi." Bayan shuɗewar mintuna 10 har zuwa wannan lokacin ba wacce ta yi magana cikin su, kowacce da abin da take sakawa a zuciya, don gaba ɗayan su zukatansu ba abin da suke sai lugude, don gabaki ɗayan su sun shiga kokwanto, suna tunanin matuƙar dai abin kirki ne babu yadda za a yi ake musu hanya hanya, kuma sun ga ta canja. Amina da ta fi su shiga ruɗani sannan ta fi su tsunduma sosai a tunani ta ɗaga yatsanta sama alama tana da magana. "Me maganar ki?" shugaba ta faɗa, don daman gaba ɗaya ta lura da yanayin Amina, daga gani tana da kafiya da kuma taurin kai. "Bari zan shiga ciki, ina zuwa, don da alama minti 10 ya muku kaɗan."
Kaɗan. Shugaba ta faɗa tana tashi ta tura ƙofar da ta fito daga ciki ɗazu ta shiga. Wai Lantana, me shawara akan wannan magana? Zai da ta ƙagu daman su ɗan keɓe da ƙawayen nata, ganin shugaba ta shiga ciki ta jefo musu wannan tambaya. Ni dai Allah ya gani ba zan amince ba, dan tana fitowa zan faɗa mata in yi tafiya tunda ta ce sai mutum ya ji buƙatar ne ba shi da halin cewa ba zai yi ba. Dan ni a gani na da ɗan aikin share-share da goge-goge ne da ba za ta faɗa hakan ba. Kuma ni wallahi yanzu duk tsoro ma take bani, dan da ta canja mana fuskar nan sai na hango rashin gaskiya ƙiri-ƙiri a tattare da ita. Amina ta ƙarasa faɗa damuwa shimfiɗe a fuskarta. Haka ne, amma kuma idan gwada mu take son yi fa kenan mun yi ɗimbin asara, don kuwa muna ji muna gani za ta ɗauko wasu ta sanya a gurbin da za ta saka mu. Rakiya ta faɗa tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ni fa Allah ya gani ba yadda za a yi, ina jin garaɓasa in bari, don wannan kiwon raƙuman ya ishe ni ya ishi kaka. Gaba ba wani abin kirki sai baƙar wahala, amma na san duk abin da shugaba za ta sanya mu ba za mu rasa abinci ba, kuma na tabbata ba zai kai kiwon raƙuma wahala ba, cewar Lantana da take ganin iya gaskiya ta faɗa. Mu dai mun yanke shawara amincewa, tunda ke kin ga ba za ki amince ba sai ki bari idan ta fito ki faɗa mata, tunda kina ganin wahala bata ishe ki ba. Ni ma da lokaci kalilan ya rage min a gidan nan zan amince saboda gudun wahala, amma ke kin ki amincewa ruwanki Amina, zai ta faɗa tana hararar Amina. Ku fa kuka ga za ku iya, ni na ce ba zan ba ko dole ne, Amina ta faɗa cikin faɗa faɗa. Kun gama yanke shawarar ne? Suka ji muryar shugaba kamar daga sama, don ko ƙarar buɗe ƙofar basu ji ba. Eh eh, mun gama, amma guda ɗaya ce da ta amince ba, Rakiya ta faɗa tana kallon shugaba. To wace ce bata amince ba? Shugaba ta faɗa a zahiri, a zuciyarta kuma tana fatan Allah ya sa Lantana ce, don duk cikin su ita ce bata mata ba, saboda ta ga bata da wayewa kamar ta sauran, sannan kuma bata fatan rasa ɗaya daga cikin su in ba Lantana ba, duk da Lantana ma ta ga kyakkyawa ce kuma tana da abubuwan da za a buƙata, ba burgewa a halittarta, kawai dai da gani ka san bata zauna aji ba kuma akwai ƙauyanci tattare da ita. Idan ma ita ɗin ce aka bari ta san yadda za ta yi ta gyara ta. Ni ce, Amina ta faɗa a ɗarare idan tana ganin hakan laifi ne. Kin yadda da maganar shugaba, to tashi ki tafi, shugaba ta faɗa fuskar ta sake kamar ma hakan bai ɓata mata rai ba, amma ta ji daɗi da mutum ɗaya ce ta ƙi amincewa ba biyu ko uku ko huɗun duka ba. To sai kun fito, Amina ta faɗa tana tashi sumi sumi ta kama hanyar ficewa daga ɗaki. Yauwa, kafin ki ce komai sai na fara da godiya kafin in sanar da ku abin da ya kamata ku sani. Na gode ƙwarai da gaske da kuka amince da buƙatata, duk da ba ku san wace irin buƙata ba. Sannan kafin in sanar da ku buƙatar tawa, ina so in fara kwaɗaita muku kaɗan daga cikin irin tarin alherin da yake cikin tafiyar tamu. Na farko, ba ku ba duk wani aiki da ke cikin gidan nan, kun daina abinci da abin sha sai wanda kuka zaɓa. Ba ku ba kwana cikin cunkoson mutane wanda kuke kwana a da da su. Za mu ke fita tare da ku zuwa inda zan je, ko cikin ƙauyukan da ke maƙotaka da nan ko zuwa cikin Maka, kai har ma da ƙasar ku ta Najeriya. Za ku zama manyan mata masu faɗa a ji, dan naira za ta zauna sosai har sai kun nemi abin da za ku yi da ita kun rasa. Wannan kaɗan daga cikin abin da zan iya faɗa muku kenan, saboda ina so in sanar da ku buƙata. To shugaba, mun gode da wannan ɗaukaka da muka samu, kuma mun yi matuƙar farin ciki da hakan. Su Lantana suka haɗa baki wurin faɗa da gaba ɗayansu bakunan su sun ƙi kuwa don murna da abin da shugaba ta faɗa. Sannan uwa uba da suka ga shugaba yanzu ta saki fuskar ta kamar gonar auduga. Wato ni nan da kuke gani na ba komai ba ne sana'a ta sai kawalci, wato ina kai wa maza mata su biya buƙatunsu da su su sallame su, ni ma su sallame ni. Sannan ina haɗa mata da manyan hajiyoyi, wato LS, su biya su. Wasu ma idan suna buƙatar mace da aure shi kenan sai a yi tuwo na maina, ni ma kuma harkar nake yi, ma'ana ni ma yan lesbian ce. Wannan ce buƙatar da ganin Rakiya da zai sun miƙe tsaye ya sa shugaba kasa ƙarasa magana. Sai Lantana da ke zaune cikin ruɗani, don tunda ta ji an ce kawalci haɗa mace da namiji ta gane zina ake nufi, amma bata san me ake nufi da lesbian ba, shi yasa bata ma miƙe tsayen ba. Lesbian fa kika ce shugaba? Zai da Rakiya suka faɗa cikin rawan murya. Haka na faɗa, haka kuka ji, shugaba ta faɗa hankalinta kwance. Wai ma tukunna me ake nufi da lesbian ɗin? Lantana da bata iya faɗa ba ta faɗa tana miƙewa tsayen ita ma. Ki zauna zan miki bayani, kuma ya kamata ku zauna tun da kun ji dalilin kiran ku da na yi, amma ba wai ku tashi tsaye ba tun da kun ji sirri na, cewar shugaba tana bin su da ido. A'a ai wallahi kin faɗi abin da bamu taɓa hasashe ba, cewar Zai tana watsa wa shugaba hararar ƙasan ido, don sai ta ga gaba ɗaya kima da mutuncin shugabar sun bar cikin ido da zuciyarta. Ku zauna, ta faɗa cikin kawar da maganar Zai ɗin. Lantana, idan aka ce lesbian ana nufin tarawa Tsakanin mace da mace, shugaba ta faɗa tana kallon Lantana ido cikin ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lantana da ta ji magana a tsakiyar kanta da kamar sauka aradu ta miƙe tana faɗa. A ɓangaren su Inna Sare kuwa washe gari tashi ba lafiya, ta tashi tana fama da zazzaɓi da ciwon ciki mai tsanani. Hakan Inna Sare ta kwanta cikin ciwo don ko sallah gagara yin ta yi har sai da gari ya waye. Ta sa Maryamu ta ɗora mata alwala, sai ta yi niyya daga kwancen ta gabatar da sallah. Ganin hakan da Maryamu ta yi yasa ta shiga damuwa sosai, domin gani take Inna Sare mutuwa za ta yi ta barta, yadda ta san Inna Sare da son ibada, amma yau ta ga ko sallah ta kasa tashi ta yi. A iya zamanta da Inna Sare ba taɓa gani Inna Sare ta yi jinya da ta ga labaitar da ita kamar wannan ba. Haka Maryamu ta zauna cikin damuwa har wajen ƙarfe 9 na safe, sannan ta fita ta tafi gidan su Halima ta kira iyar Halima. Iyar Halima ta biyo Maryamu suka dawo gidan, dan jiya Inna Sare ta faɗa mata cewa ba za ta je kasuwa yin funkaso ba saboda alkamar da Alhaji Muntari ya bata ba a gyara take ba, don haka ba za ta je kasuwa ba, ta je ranar Litinin Sule Tankarkar. Suna shigowa gidan da sauri iya ta shiga ɗakin da Inna Sare take kwance, tana zuwa ta same ta jikin ba yadda yake, don ko magana ba ta iya yi sai dai ta ɗaga musu hannu, kuma hakan ma ƙoƙari ne kawai. Inna ki tashi dan Allah kar ki mutu, Maryamu ta faɗa tana kuka yayin da take riƙe da hannun Inna Sare. Ki daina kuka Maryamu, za ta samu lafiya in Allah ya yarda. A'a iya, ki duba yadda gaba ɗaya ta daina motsi, Maryamu ta faɗa tana rushewa da kuka mai tsima zuciya. Cuta ba mutuwa ba ce Maryamu, wayyo inna ta, cewa Maryamu dan sai da ta ji ba ta da wani ƙwarin gwiwar cewar innarta ba mutuwa za ta yi ba. Maryamu ki tafi shagon Emeka ki siyo mata magani, maza ki sauri ya haɗa miki na ciwon ciki da na zazzaɓin ki kawo a fara bata, sai kuma mu je a kai ta asibiti. To Maryamu da ta ɗauki kuɗinta ta tafi siyan magani. Bayan Maryamu ta siyo magani, iyar Halima ta karɓa ta bata ta sha, sannan ta maida ta kwantar da ita, don dama kanta kawai ta ɗaga ta bata magani. Har zuwa wannan lokacin Maryamu bata daina kuka ba, duk idanunta sun yi ja sun yi luhu-luhu. Ita kwa Inna Sare bata san ma waye a kanta ba don jikinta ya matsa. Don haka iyar Halima ta ce Maryamu ta kewaya gidan Jummai ta kira ta so ta taimaka mata su kama Inna Sare a kai ta asibitin Mai Alkama. Ta kirawo Jummai sannan aka samo mai amalanken shanu don ba za ta iya zama a mashin ba, gashi kuma asibitin a can ƙarshen garin yake, a can aka yi ginin asibiti. Bayan sun saka ta a amalanken shanun, mai amalanken ya ja suka fara tafiya. Jummai da iyar Halima a kafa suka biye da amalanken shanun. A cikin amalanken kuma sai aka shimfiɗa tabarma aka kwantar da ita akan tabarma, amma yadda suka sanya ta kamar ma babu rai a jikinta. Su Maryamu da ke zaune a cikin amalanken shanun sun isa asibitin wujiga wujiga da su, don gaba ɗayansu ba cikin nutsuwarsu suke ba. Sun samu asibitin a buɗe, don haka suna zuwa Jummai da iya suka kamo ta suka shiga da ita a cikin asibitin. Haba bayan Allah, ya za ku zo kuna maido min da shara baya? Mai shara asibitin da ke shara ya faɗa. Haba kai ku bawan Allah, baka ganin mara lafiya muka kawo ba yadda take, zaka ke mana a maganar ba ta shara? Jummai ta faɗa tana hararar mai sharar. To ke baiwar Allah, in dai ba ni kike so in duba muku mara lafiyar ba, ai kun san yau Sunday ba sa zuwa aiki, masu aikin asibitin dan ba su zo ba garin ba ma, tunda ba 'yan gari ba ne, ya ƙara faɗa yana ci gaba da shararsa hankali kwance. Haka suka ɗauko Inna Sare suka ƙara saka ta a amalanken shanun suka juyo gida da ita. Dan Allah iya a kai ta asibitin Sule Tankarkar, kar ko na babura kar ta mutu. Ki yi haƙuri Maryamu, yanzu zan sa a samo mota mu je mu kai ta asibitin Babura, dan na ga a jikin nata ya matsa sosai, cewar iya tana share hawaye. Mota suka samu golf ta wani da ke haya, amma shi bai zuwa kasuwa ranar Lahadi. Jummai a gaba ita da Maryamu da ta ƙi yarda ta zauna a gidan iya, ita da Halima take kuka sai an tafi da ita. Sai iyar Halima tare da Inna Sare a baya. Kwantar da ita aka yi dan ba za ta iya ba, kai babu ma abin da ke aiki a jikinta sai numfashi. Sun iso asibitin suka tarar duk babu ma'aikatan jinya sai kalilan, daga wani likita guda ɗaya sai wata mace guda ɗaya. Mai motar dai ne ya fara gabatar musu da cewa sun kawo mara lafiya ne, amma ganin su 'yan ƙauye sai ya sa likitan cewa ai yau ba ranar aiki ba ce, don ita macen ma tun da ta musu kallo ɗaya ba ta ƙara kallon inda suke ba bare ƙurar da ta ɗauko su. Maryamu da idanta ya gama rinewa ya yi jajawo ta tsuguna gaban likitan tana kuka da roƙon shi akan su taimaka musu su karɓe ta, amma ƙirƙiri likitan ya ce wai su tafi da ita su dawo gobe ita ce ranar aiki. Haba bawan Allah, amma na san ko yajin aiki ake aika taimaka mana mara lafiya rai a hannun Allah, amma kake cewa a koma da ita. Wallahi da ka ga halin da take ciki da ka taimaka mana, dan banda numfashi ba abin da ke aiki a jikinta, bata ma san inda take ba. Direban ya ƙarasa faɗa da sanyin murya ko sa ji tausayin su su karɓe ta su duba ta. Da kake maganar ko yajin aiki ake ma karɓe ta, mu za ka gaya wa aikin mu ko kuma mu muka ce?
Ku kawo ta da ba za mu ce ba koma da ita ba, kuma tun da har tana numfashi ai hakan shine shaidar bata mutu ba, don haka kama hanyar, idan kuma ba haka ba wallahi mu shuka muku rashin mutunci. Macen ta faɗa tana musu kallon off and down. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum mai ku zo ku taya ni ganin ikon Allah. Iyar Halima da aka bari a mota ita da Inna Sare take ta faman faɗa dan direba. Maryamu sai Jummai ne suka je wurin likitocin, ita kuma tana baya inda kan Inna Sarai yake akan cinyarta tana jiran idan an karɓe su su fito da ita. Maryamu da ta ji maganar iyar Halima kamar saukar arada a tsakiyar kanta, ta kwasa a guje ta nufi inda direban yayi fakin. Direba Jummai kai har da likitocin nan guda biyu suka mara mata baya zuwa wajen da motar take. Wayyo innata, dan Allah ki tashi karki mutu ki bar ni, ke kaɗai nake da, dan Allah inna. Maryamu ke ta faman faɗa tana jijjiga Inna Sarai da jikinta gaba ɗaya ya saki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Jummai da direban ke faɗa a lokacin da suka ga Inna Sarai. Wannan ai rai yayi halinsa, likitan da ya duba Inna Sarai ya faɗa. Ka ce mai likita, cewar Jummai a ruɗe. Na ce muku ta cika, ko ke yarinya ce da zaki ce baki san mutuwa ba. A can garin Kano kuwa Karima ta siyo dukkan kayan da aka bata. Hajiya Binta ta aike ta kasuwa ta siyo, sannan bata daɗe ba ta dawo. Mai Nafif ya ajiye ta, ta kwashi ledojin niki-niki ta shiga gidan ta ƙaramar ƙofa. Malam Audu da ke zaune daga ciki akan benci riƙe da ƙaramar rediyo a hannunsa yana saurara ya hango Karima ta taho wurin da yake zaune da ledoji a hannunta. Baba sannu da hutawa, Karima ta faɗa cike da girmamawa tana murmushi. Yauwa yar baba, ko daga kasuwa ake na ganki da kaya amma kuma ban ga fitar ki ba. Eh, daga kasuwa nake, lokacin da na fita ban ganka ba. Eh, na je ɓangaren mu ne ɗazun na ɗauko rediyo ta da na manta, shi yasa ashe ban ganka ba. Ni ma Hajiya ƙarama ce ta aikin cefane ta ce in dawo da wuri za mu yi girki ni da Baba Kande. A to babu komai, ni ma ina son fita amma sai da magariba idan mai gadin dare ya karɓe ni. Malam Audu ne yake gadi daga 8 na safe zuwa 6 na yamma, sai mai gadin da ke aikin kwana ya zo ya karɓe shi hallau sai wata safiya. Ledar da ta siyo mishi goro ta miƙa masa da hannu biyu. Baba ga goro. Yau ‘yata, na gode ƙwarai, Allah baki miji na gari. Ba komai, ta faɗa tana jin kunya addu'arsa. Sun shirya abincin Alhaji kamar yadda Hajiya ta ba su umarni, kuma komai yayi daidai kamar yadda take so ya kasance. Washe gari kwance yake akan makeken gadonsa da ya gaji da tsaruwa da kyau, ya rufa da bargo mai laushi, sai dai bargon bai rufe masa ba har fuskarsa ba. Kyakkyawar fuskarsa tana bayyane. Na tsaya ina ƙare masa kallo, gaskiya kyakkyawa ne ajin farko. Fari ne tas, dan idan kana kallon sa hasken fatarsa har shiga idonka yake. Yana da sajen wanda ya ƙara ƙawata fuskarsa, gashin kansa wanda yake a kwance kamar na Larabawa. Girarsa baƙa siɗik mai yalwar gashi da ya bala'in ƙawata fuskar tashi. Yana da dogon hanci da baki madaidaici. Leɓɓansa masu ratsin pink color suna sheƙi abinsu. Ba zan iya cewa yana da manyan idanu ba don idonsa a rufe suke yana bacci, sai dai dogayen gashin idanunsa da suka kwanta a saman idon nasa. Baccinsa yake hankali kwance. Can cikin baccin ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsa. Tun yana ji kamar a mafarki har dai bugun da ake yi wa ƙofar ya sa shi buɗe idanunsa suka masa nauyi, sun yi ja sosai don cike suke da bacci. Ƙara rufe idanun ya yi sai kuma ya buɗe su a hankali har dai ya ji ya ɗan watsake. Addu'ar tashi daga bacci ya yi sai kuma ya yaye bargon da ya rufa da shi a hankali ya zuro kafafunsa ƙasa wanda suke sanye cikin takalma masu laushi wanda aka yi su da yadin jikin bargon nashi. Miƙewa ya yi tsaye yana wani yatsa na fuska, sai kuma ya ɗauki wayarsa da ke kan bedside drawer ya ɗauke domin ganin ko ƙarfe nawa. A mamakinsa kuwa sai ya ga ƙarfe 7:30. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja yana yin ƙwafa a ɓangare ɗaya na zuciyarsa yana ayyana irin abin da zai yi wa duk wanda yake knocking ɗin ƙofar nan. Sanye yake da kayan sanyi farare ƙal da su kamar takarda. Wardrobe ɗinsa ya nufa ya buɗe ɓangaren da yake ajiye hulunansa. Hula ya ɗauka ta sanyi baƙa mai ratsin fari da ja a jiki ya sanya a kansa ya maida murfin ya rufe. Har ya kama key ɗin zai buɗe ƙofar sai ya fasa ya koma inda takalman suke a jere ya ɗauko ƙafa ciki ya sanya domin bai son ya fita sanyi ya ratsa shi dan ba shi da juriyar jin sanyi. Yanzu zai fara karkarwa. Ƙara takowa ya cikin takunsa na ƙasaita mai gauraye da nutsuwa yana ayyana yadda zai yi wa mai bugun ƙofar dan har lokacin ba a bar bugun ƙofar ba. Don haka sai ya murɗa makullin a hankali yadda mai bugun ƙofar ba zai ji ba. Ya kama handle ɗin sai kuwa ya binciki ƙofar da ƙarfi ya buɗe ta. Muhibba da ta jingina da ƙofar ta ba da dukkan ƙarfinta ga ƙofar da take bugawa bata ankara ba sai jinta ta yi ta tafi. Shi kuma gogon da ya san mugunta ya shirya yana buɗewa ya koma gefe yadda mai faɗowar ba zai faɗa jikin shi ba. Ji kake rigif. To yaya? Muhibba ta faɗa tana sauri gudu gudu don kar ya tarar da ita don ta ɗauka ma ya fita.
Ta ma fitowa yayi ya rufe ƙofar fat ɗinsa ya kama hanyar da za ta sada shi da ɓangaren mahaifinsu. Turaye zai shiga ƙofar da za ta sada shi da falon ya ga boy sanye da uniform. "Yaya, barka da asuba," boy ya faɗa yana sosa ƙeya. "Kai ba ku tafi school ba har yanzu?" Ya jefo masa tambayar a maimakon amsa gaisuwa. "Yanzu za mu tafi," ya bashi amsa yana murmushi. "Daddy ya ce ka kai su makaranta saboda direban shi ba shi da lafiya." Lantana gabanta ne ya shiga bugawa da ƙarfi, wani tashin hankali yana baibaye ta jin wai ashe lesbian ɗin tarawar mace da mace ne, ashe dai da kasurgumar mai saɓawa Allah suke tare, wato ita wannan sana'a ma ta ɗauke shi tunda gashi tana faɗa da bakinta. Na shiga uku ni Lantana, wani tsautsayi ne ya sa na amince da buƙatar ta? Wallahi da na san haka za ta ce da na ba Amina mun tafi. Ina amfani baɗi ba rai can da muke 'yan mata ba mu yi fasikanci ba, sai yanzu da muka mallaki hankalin kanmu muka zama iyayen wasu. Duk lalacewa kura ai tafi ƙarfin gawurtattun karnuka wallahi, ta faɗa a zuciyarta. Wata ƙwallar tausayin kanta tana kwaranyo mata, tana jin ina ma ta buɗe idanu ta ga mafarki take, mafarkin ma ta ganta a rigarsu a ɗakin mijinta, don ko a wannan baƙin gidan ba ta son ta ganta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa aklifni khairan minha. Zai ta ce a zuciyarta tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta koma ƙasarta ta Najeriya. Ita da take da aure igiya uku a kanta amma ta zo take yawon baɗala da mazan wasu ko kuma mata. Ya Allah ka mana tsare, ta ce a zuciyarta tana jin kamar ta shaƙe shugabar ta kashe ta kowa ma ya huta. Da na san wannan ne mummunan ƙudurinki da ko a mafarki hanyar jirgi daban ta mota daban. Rakiya ma ta ce a ranta, idanunta akan shugaba tana jin muguwar tsanarta. Ya kamata ku ajiye makaman yaƙin zuciyoyinku suke neman yaƙar ku da su, domin kuwa za su muku baƙin ciki daular da za ku je ku rayu a cikinta. Kar ku manta kun baro ƙasarku da iyalanku duk don ku zo ku nemi kuɗi, to yanzu kuma gashi kuɗi ya zo har gadon baccinku, tsuntsu daga sama gashe shi. Ku saki jiki ku ci rabonku, ku shiga a cikin manyan matan da ake damawa da su wanda za a ke lissafa ku cikin masu tarin dukiya, ku yi wa talauci fintinkau na har abada. Idan ma kuka tsaya ruwan ido to iska ce take yawo da mai kayan kara, domin ku babu gudu babu ja da baya, saboda ta faru ta ƙare an yi wa mai dami ɗaya sata.
To mai sauraro, a nan wannan littafi mai suna ya zo ƙarshe, sai kuma mu haɗu a cikin wani littafin a nan gaba.
Rayuwar Maryam
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade